Kuma duk da haka, wanda ma suke zaune suke bin doka ba a bar su ba, sai aka musu jimla. An shiga gidajen rugan Fulani, an kashe su, an sa wuta wa rugagen, an kashe dabbobin, an kashe su. Wato wannan ya biyo bayan da na ce ya kamata a tantance ne ai. Wato masu laifi masu laifi ne, ko Fulani ne, ko Inyamurai ne, ko Hausawa ne, ko Ibo, ko Yarbawa ne. Dole ne a tantance. Abinda ba na so shine jimla. Shi kansa kama mutane da garkuwa da mutane ba Fulani suka fara ba, amma yanzu suka fayi. Ya taso ne daga tsibirin Niger Delta, kowa ya sani. Haka fashi da makami ba daga arewa ya fara ba, amma yanzu kwanta-kwanta ta yi yawa saboda talauci da taɓarɓarewar tsaro da rashin gwamnati da kuma gwamnatancewa. Shi yasa aka samu irin wannan. Amma sai muka samu labarin cewa makiyaya ana cin mutuncinsu, gonakinsu ma da suke da shi wanda suka keɓe saboda kiwo ana ƙwacewa, ana saidawa, ba inda za su je, har ya kai da mutane 13 sun mutu. Sarakuna suna da laifi. Muka yi suspending sarakuna, muka yi suspending ma'aikata, aka dakatar da su, muka kuma dakatar da ma'aikatan ƙananan hukumomi da kuma masu halaka da aikin daji. Yanzu na sa kwamiti an tantance. Gani ga wane ya isa wane tsoron Allah, amma akwai rauni da akasi mai nauyi a yanda muke zaune a al'ummance a arewa. Dole sai mun gyara yanda ake yi. Su ma sarakuna a ba su abin yi, a kuma ba su albashi, a ɗaga idonunansu daga kan zaman banza, ya kasance ga su su an ba su wato responsibility na kula da al'umma, amma ba a kulawa da su. Shi yake kawo irin wa'annan abubuwa. Da taɓarɓarewan zaman lafiya ko kuma tsaro a Najeriya ya zamanto ruwan dare. Kowane jiha tana da irin tata, kuma maganan Fulani da wato makiyaya da manoma ya kasance har ya yi ya ɓacin ya zama ɓatanci sosai, yadda ya kasance an ɗauko wani turba na nuni-nuni na yatsawa Fulani wajen ganin cewa kowane Bafulatani kaman wato ɗan ta'adda ne, mai kisan mutane ne, kuma maras kirki ne. Wanda har ya kawo a kudu, saninka ne, wani gwamna ya fito ya ce mutane Fulani su tashi a wani daji. To ƙoƙari na yin bayani cewa ba daidai ba ne idan mutane suna harkan kiwo, wanda abu ne da suka gada a wajen iyayensu, ya kasance duka an musu jimla, an ce dukansu wato 'yan ta'adda ne, mutanen banza ne, bayan sanin kowa ne a wayannan Fulani yawancinsu wanda suke a arewacin Najeriya ma ba su tsira daga wajen wayansu daga cikinmu 'yan uwanmu Fulanin na gida ba, ko kuma masarautunmu, yadda ake zalunci, ake musu tara iri-iri wajen turbali ko burtali, an gine su ko kuma an ba da su noma wanda ba tare da sanin su ba. An sun fito wannan shekara suka dawo, za su samu kawai ana noma, su ba shanunsu za su iya ɗauka a kansu ba. Kuma in suka shiga gona ko zangarniya suka taba, sai a musu tara wanda ba shi da iyaka. Shi yasa waɗansu su ma suka talauce, suka tsiyance, ana fyaɗe wa 'ya'yansu da sauransu. Ya kasance ma a cikinsu watakila aka samu masu fashi da makami da sauransu. Kuma duk da haka, wanda ma suke zaune suke bin doka ba a bar su ba, sai aka musu jimla. An shiga gidajen rugan Fulani, an kashe su, an sa wuta wa rugagen, an kashe dabbobin, an kashe su. Kuma waɗansu suna ce su tashi a daji, dajin Allah, wanda mun san cewa kowane daji, kowane ƙasa yana hannun gwamnoni ne a tsarin mulkin Najeriya da kuma shugaban ƙasa, wato wanda ya hallaka da hurumin Abuja. Amma ba wani ɗan Najeriya da yake bukatan ya nemi izini a wajen gwamnoni ko a wajen shugaban ƙasa kafin ya zauna a birni ko a ƙauye ko a daji. Wato 'yanci ne. A'a, wato wannan ya biyo bayan da na ce ya kamata a tantance ne ai. Wato masu laifi masu laifi ne, ko Fulani ne, ko Inyamurai ne, ko Hausawa ne, ko Ibo, ko Yarbawa ne. Dole ne a tantance. Abinda ba na so shine jimla. Shi kansa kama mutane da garkuwa da mutane ba Fulani suka fara ba, amma yanzu suka fayi. Ya taso ne daga tsibirin Niger Delta, kowa ya sani.
Haka fashi da makami ba daga arewa ya fara ba, amma yanzu kwanta-kwanta ta yi yawa saboda talauci da taɓarɓarewar tsaro da rashin gwamnati da kuma gwamnatancewa. Shi yasa aka samu irin wannan. Amma lallai ne kamar yadda mai tambaya, masu tambaya suka tambaye ni, ni ba na goyon bayan Fulani su je suna, ko kuma wayanda ma suke da halaka da zama a daji, su yi amfani da daman da suke da shi, ko me aka musu, su dinga cin mutuncin mutane, suna kashe su, suna garkuwa da su da sauran. Duk wanda aka kama shi za a hukunta su kamar yadda muke hukunta su a namu jihar na Bauchi. Ba ma sauraron duk wani mai laifi ko waye shi.